Bayan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen fidda gwani na takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu ya jero ajandoji guda bakwai wanda zai aiki a kansu da zarar ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya yi nasarar zaɓen fidda gwani na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, wanda ya samu ƙuri'u guda 1,271, inda ya kada mutane 13 a zaɓen. Bola Tinubu ya jero ajandodinsa guda bakwai wanda zai aiki da su da zarar ya samu nasarar lashe zaɓen 2023, a cewar PM News. Ga jerin ajandodinsa. Na ɗaya, shugabanci. Zai samar da shugabanci na sauyi mai kyau wanda zai haɗa kan Najeriya baki ɗaya kuma ya kai ƙasar ga cimma manufarta. Na biyu, fasaha. Yin amfani da fasahar zamani don kawo sauƙin tafiya daidai da zamani da haɓakar tattalin arzikin ƙasa. Na uku, tsaro. Zai ƙirƙiro yanayin da zai ba 'yan ƙasa damar sakewa da yin mu'amala cikin 'yanci a cikin ƙasar. Na huɗu, ababen more rayuwa. Zai kawo babban ci gaba a ɓangaren more rayuwa ta hanyar gina muhimman ayyuka kamar wutar lantarki, hanyoyi, gadoji da kuma sauransu, wanda za su haɗa ƙasa tare da haɓakar ingancin rayuwa. Na biyar, kasuwancin cikin gida. Zai gina tsarin da ke ba da damar ƙarfafa kasuwancin cikin gida don ci gaban al'ummar Najeriya. Na shida, ilimi. Zai ƙaddamar da abubuwan da za su haɓaka ilimi da kuma ba ɗalibai a kowane rukuni damar sarrafa iliminsa. Na bakwai, dimokuraɗiyya. Zai haɓaka mulkin dimokuraɗiyya, fahimtar hazaƙar ɗan adam don samar da yanayin don wadata da ci gaban rayuwa. Waɗannan ajandodi guda bakwai su ne Bola Ahmed Tinubu zai yi aikinsa da zarar ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labarin. Kar ka manta ka danna subscribe.